علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يو يمتشن 27 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1437. Wannan rana ta yi daidai da 6 ga watan biyu na shekara ta 2016 ta miladiya. Yau za mu tashi darasi na biyar a cikin karatunmu da muke yi na tafsirin Alkur'ani a cikin Suratul Ma'ida a wannan masallaci na Alfurqan mai albarka. Yau za mu tashi aya ta 6 insha Allah a cikin wannan sura mai albarka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
Na'am. Allah jalla wa'ala ya ce a cikin waɗannan ayoyi masu girma, ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salati, idan kuka yi azamar tashi zuwa sallah, idan kuka yi azamar yin sallah, faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum ila almarafiq, da hannuwanku ya zuwa ga gwiwoyin hannu, wamsahu bi ru'usikum, ku shafa kawukanku, wa arjulakum, kuma ku wanke kawukanku, kafanunku, kafafuwanku, sawayenku, ilal ka'bayn, ya zuwa ga idanun sawu. Wa in kuntum junuban, in kuma kun kasance cikin halin janaba, fattahharu, to ku yi wanka, shine ku tsarkake jikinku baki ɗaya. Wa in kuntum marda, in kuma kun kasance marasa lafiya, aw ala safarin, ko kuna kan halin tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'it, ko ɗaya daga cikinku ya zo daga wajen tsuguno, wajen biyan buƙata, shine daga banɗaki, aw lamastumun nisa, ko kuma kuka shafi mata. Zan bar shi a haka sai mun zo tafsirin sannan zan fassara. Mu ɗauki uslubin Qur'ani, ko kuka shafi mata.
Falam tajidu ma'an, a cikin dukkan waɗannan halaye sai kuma ba ku samu ruwa ba wanda za ku yi alwalar, fatayammamu, to ku yi taimama, shine ku yi nufi ya zuwa ga ƙasa, shine fatayammamu sa'idan, ku yi taimama da wato ƙasa, shine abin da yake doron ƙasa, tayyiban mai tsarki. Famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum min, sai ku shafa fuskokinku da hannayenku daga wannan ƙasar da kuka nufa. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min haraj, Allah baya nufin ya sanya muku wani kunci da tsanani a cikin, ya sanya muku wani kunci da tsanani. Walakin yuridu liyutahhirakum, amma Allah yana so ya tsarkake ku ne. Wal yutimma ni'matahu alaikum, kuma ya cika ni'imarsa a kanku, wala'allakum tashkurun, kuma domin ƙaunar ku zamanto masu godiya ga Allah. Wadhkuru ni'matallahi, ku tuna ni'imar Allah a gare ku, wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi, da alƙawarin Allah wanda ya ɗaure ku da shi, idh qultum sami'na wa ata'na, yayin da kuka ce Allah mun yadda mun ji umarninka kuma mun bi. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allaha alimun bi dhati sudur, domin shi Allah masani ne da abin da ke cikin kiraza. To wannan aya ita ce ake ce ma ake cewa mata ayatul wudu, waɗansu kuma su ce mata ayatul tayammum. Saɓani tsakanin malamai. As-sahih wannan ita ce ayar tayammum, kuma ita ce aka saukar da ita ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin al-Muraisi. Ba ita ce ayar da ta farlanta alwala ba, domin suratul ma'ida akwai wani iskali anan kafin mu shiga cikin tafsirin ayar. Mun ce suratul ma'ida ita ce ƙarshen surar da aka saukar da ita a cikin Alƙur'ani. Gashi kuma wannan ayar ita ce ta bayyana farillan alwala. In za ku yi sallah gashi ku yanke fuskokinku da sauransu. To wani yana nufin duk shekarun nan na baya ba a alwala? Duk shekarun nan na baya ba a alwala? Ko kuwa ba a suratul ma'ida ta sauka ba? Ko kuwa an sauke ta ne, an saukar da ita a da aka sake maimaita saukar da ita a suratul ma'ida? Fuskoki ne wato da ya sanya malamai suka bazama wajen tunani da kuma duba tarihin musulunci. Wato jawabin da ya fi ƙarfi a nan abubuwa guda biyu ne. Jawabi na farko shine ayar an sake maimaita saukar da ita ne, domin aya ɗaya akan saukar da ita sama da sau ɗaya. An saukar da ita lokacin bayanin hukunci na taimama, shine lokacin yaƙin al-Muraisi, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Duk da yake a cikin Sahihul Bukhari sai aka ambaci ayar suratul Nisa, wanda waɗansu malamai suke ganin rawi ne yayi wahami, yana nufin wannan ayar yake nufi. Suna dangana wahamin ga Abdurrahman ibn al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq. Saboda haka suka ce sau biyu aka saukar da ayar. An saukar da ita daga farko a al-Muraisi', sannan aka sake saukar da ita a cikin suratul Ma'ida. Aka sake saukar da ita tare da saukar da suratul Ma'ida. Jawabi na biyu shine alwala ta tabbata da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, dan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nuna yadda yake alwala tun a Makka, kamar yadda ya zo a lokacin da mala'ika Jibril ya saukan masa da kashigarin Isra'i. Mala'ika Jibril ya zo ya bayyana masa lokacin sallah, sai ya shiga wajen Khadija, aka ruwaito sai ya yi alwala. Saboda kaga tun a Makka yake alwala. Kuma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa mutane yadda za su yi alwala, kamar hadisin Uthman, hadisin Ali ibn Abi Talib, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, da hadisin Abdullahi ibn Zaid ibn Asim. Dukkaninsu sun bayyana alwalar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya alwala. Saboda haka suka ce alwala ta tabbata da sunna. Amma wannan ayar da ta zo ta yi bayanin hukuncin alwala ne ta fuskar ta bayyana, ta fuskar wato Allah ya bayyana ni'imarsa ga al'umma domin su gode. Wato shine ya ce muku idan za ku yi sallah ku yi alwala.
Don ku gode ma abin da ya yi muku a cikin wannan umarni na cewa yayi ne don ya tsarkake ku. An fahimci hikimar da malamai suka faɗa? Saboda haka ta zo ne ba ta koya wa mutane alwala ba, ta tunatar da mutane ni'imar Allah domin su gode ma Allah akan yadda akan alwala. Kuma a cikin nan sai ta ƙunshi tafsilin bayanin abin da yake shine wajibi na alwala da abin da yake ba shine wajibi ba. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alwala ne ya nuna musu yadda ake alwala. Wannan ayar ita ta bayyana abin da yake shine akallan abin da yake wajibi na alwala, ta bayyana farillan alwala. To wannan jawaban guda biyu kusan su ne suka fi inganci a cikin jawaban da malamai suka kawo. Dole a yi wannan tawilin kamar yadda muka faɗa, saboda wato dalilan shari'a ba sa cin karo da juna. Idan ka samu abin da zahirinsu kamar saɓani ne, to dole sai ka tsaya ka duba, ka ga yadda dalilan suke, ka ga yadda tarihi yake, ka ga yadda kuma dukkan nusus suke, ka tattara su gabaki ɗaya sai ka fitar da natija. To wannan shine abin da malamai suka tattara suka fitar da natija, cewa in ma dai wannan ana iya saukar da aya a sake saukar da ita, ko kuma da aka saukar da ayar ba ita ce take bayanin mashru'iyyar alwala ba. Alwala an riga an shar'anta ta da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai wannan ayar sai ta zo ta yi bayanin abubuwan da suke su ne, ta zo ta yi bayanin alwala don ta tunatar da mutane ni'imar Allah akan ba su wannan ibada ta yin alwala domin su gode masa. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum, ya ku wanda suka yi imani idan kuka tashi sallah. To in kuka tashi sallah ne za ku yi alwala, sai kun tashi sallan sannan za ku yi alwala? Kun ga zahiri wannan ba shine abin nufi ba. To shine aka nan ma yana daga cikin wuraren da malamai suka yi saɓani mai tsawon gaske. Akwai mazhabar ahlul Madina, akwai mazhabar fuqaha din su kansu ma saɓani ne tsakaninsu. Zan tsaya kawai akan fassarar da ta dogara daga maganar Larabawa, kuma wannan fassarar ba za ta zamanto ta fita daga abin da yake shine mafi rinjaye ba. Kamar yadda na ambata lokacin fassarar nace idan kuka yi azama, domin ma'anar qiyam kenan a Larabci, idan kai azama, kamar yadda ya zo a diwanin Nabiga, bi anna hisnan wa hayyan min bani asadi qamu faqalu himana ghairu maqrubi. Nabiga yana ziga Nu'manu, sarkin da yake zigawa, cewa waɗansu 'yan tsegumi sun zo sun shaida ma Nu'man cewa wata ƙabila da waɗansu mayaƙa na Banu Asad sun yi azama, sun haɗa ra'ayinsu, sun ce himana abinda muka tsare ghairu maqrubi, ba wanda isa ya zo kusa da shi. Wato har kai ma kenan Nu'manu baka isa ka zo kusa da shi ba. Wannan ziga ce ko ba ziga ba ce? Ziga yake masarki, yana zigawa, yana shushuta shi akan Banu Asad. To sai ya ce qamu faqalu, ai ba wai da za su faɗa sai da duk kowa ya miƙe tsaye ba sannan suka faɗa abin da suka faɗa, suka ce himana ghairu maqrubi. Ba wai tsayawa suka yi suka faɗa haka ba, a'a, ma'anar qamu anan ay azamu wa ajma'u ra'ayahum, sun yi azama sun haɗa ra'ayinsu akan wannan. To ma'ana idza qumtum ila sala, idan kuka yi azamar yin sallah, to faghsilu wujuhakum. Wannan kun ga sharadi ne ga jawabinsa. Ku wanke fuskokinku. Fuska an ita ce abinda mata ma bihi tahsulul muwajaha, ita ce wanda ake gani, wanda kake fuskantar mutum. To fuqaha sun haddade ta daga cewa daga manabitu sha'arir ra'sil mu'tad, daga inda gashin kai bisa al'ada yake tozowa, ba gashin mai sanko ba, gashi na mutum wanda yake na al'ada kafin ya yi sankon, daga nan shine iyakar, shine hadduhu, a wato hadduhu tulan, tsawonsa kenan, ya zuwa ga azziqin, ya zuwa ga haɓa wanda ya haɗa hadda gemu, domin gemu da shi ake samun muwajaha. Saboda idan mutum yana da gemu har ciki, sai ya shafa shi ya kai har ƙarshe, sai ya wanke shi, domin haddin fuska ne. Lannahu tahsulu bihi almuwajaha. Wannan shine haddin sa tulan a tsawo. Haddin sa ardan a faɗi shine daga kunne zuwa kunne. Waɗansu suna cewa Wato fata wajen da yake duk wannan fa mun yi shi a cikin izziya, kamar duk maimaita muke. Abin da yake tsakanin saje da kunne baya daga cikin fuska, amma saje yana daga cikin fuska. Wasahih shine abin da yake daga kunne zuwa kunne, domin kunne baya daga cikin fuska. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce al-udhunani minar ra'as, shi yasa ake shafa su tare da shafar kai, ake shafa kunne tare da shafar kai. Ba a wanke kunne yayin da aka wanke fuska, domin kunne baya daga fuska, tunda ai a gefe yake ko ba za ka, in kana so ka gaya kunnen mutum yake sai ka zo gefensa, ba daga ganinsa za ka ga yadda kunnen mutum yake ba. To wannan shine fuska. Allah ya ce faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku. Gemu yana ciki, saboda haka gemu sai dai ana yin tafsil. Idan wanda yake hafifi ne ba wanda yake mai kauri ba, ana iya ganin fata a ƙarƙashinsa, za a wanke fatar, domin fatar ta zamanto tana daga cikin fuska, abin da yake samun muwajaha da shi ana ganin ta. Saboda haka in aka tashi sai a cuccuɗa a yanke, a wanke fatar da take ƙarƙashi. Amma wanda yake gashinsa yana da yawa har ya rufe fatar, in ya wanke gashin shi kenan, ba sai ya tsitsefe ba. In ya wanke gashin ya shafa shi da ruwa shi kenan. To menene al-ghusl? Faghsilu, ya ce Allah ta'ala ya ce ku wanke. Nan malamai sun yi saɓani a mazhaba guda biyu, sananniya ce lokacin da muka zo karatun izziya mun yi ta. Jumhurin malamai suka tafi akan cewa ma'anar wankewa zuba ruwa akan gaba, ko babu cuccuɗawa. Saboda hadithin Ummu Salama da ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yaya za ta yi wanka, ya ce ki zuba ruwa sau uku akan kanki, sannan thumma tafidina alayki alma, tufidina alayki alma, sannan ki kwarara ruwa a cikin sauran jikinki, fa idza anti qad tahurti, kin yi tsarki, kin yi wanka. Bai ce ta cuccuɗa ba. Su kuma malikiya, mazhaba ta biyu su ne mazhaban malikiya, suka ce dole sai da addalku, cuccuɗawa, imrarul yad, domin ba a wankewa ba kawai zuba ruwa ba ne, domin zuba ruwa ba a cuccuɗa ba bai zamanto wankewa ba bisa al'ada, sai an cuccuɗa. Lokacin da muka yi karatun izziya mun rinjayar da kan cewa al'asul wankewa shine a zuba ruwa, amma ga wanda yake yana amfani da ruwa kaɗan wajen tsarki, wajen alwala ko wajen wanka, ko kuma ba shi da fiƙihun yadda tsarki, yadda ibadar tsarki take, to lallai ya cuccuɗa wujuban, saboda ta babin abin da wajibi ba zai tabbata ba sai da shi ya zama wajibi. Idan ba za ka iya tabbata, tun da kowanne daga cikinsu, da malikiyan da wanda ba malikiya ba, da wanda suka ce za a cuccuɗa da wanda suka ce ba za a cuccuɗa ba, duk sun ce sai an game gaba da ruwa sannan mutum ya soke wajibi. To idan game gaba da ruwa ba zai yiwu ba sai da cuccuɗawa, to cuccuɗawar ta zama to sharadi. Amma wanda yake ya san ya riga ya san yadda alwala take, ko da ruwa kaɗan ne ya san zai yadda zai game jikinsa da ruwa ba tare da ya bar lam'a ba, to idan ya yi ko da bai cuccuɗa ba, wankewarsa ya yi. To wannan shine farkon farilla ta alwala, wanke fuska. To shi yasa ne ma malamai suke cewa a lokacin ne mutum zai yi niyyar yin alwala. Wasahih shi ma lokacin da muka yi karatun izziya mun rinjayar cewa idan mutum yayin da ya zo zai alwala ya halarto niyyar, lokacin ne ya yi niyyar, ba sharaɗi ba ne kan cewa sai lokacin da zai fara farillan alwala sannan zai yi niyya. Ya ce Allah ta'ala kuma ya ce wa aidiyakum ilal marafiqi, da hannayenku ya zuwa ga gwiwoyin hannu. Al'aidi jam'u yad, jam'i ne na hannu. Hannu kuwa yana ɗaukan tsintsiyar hannu, yana ɗaukan dantse, shine daga wannan alku'u, ya ake ce mana wajen? Wannan gabar tsintsiyar hannu ɗin, nan shine tsintsiyar hannu, nan kuma shine gabar tsintsiyar hannu. To daga gabar zuwa nan shine dantse, wannan shine almirfaq, wannan shine wuyan hannu nan wajen. To daga wuyan hannu zuwa gwiwar hannu nan shine almirfaq, ko? Sannan kuma daga almirfaq zuwa kafada shine dantse, ko? To kun ga nan duk hannu ne, saboda haka in ka ɗauka tun daga nan har ƙarshen hannu wajen hamatar mutum duk hannu ne. To shi yasa sai ake tahdidi, aka ce wa aidiyakum ilal marafiq, ya zuwa ga almarafiq, jam'u mirfaq su ne gwiwar hannu.
To gwiwar hannu tana shiga cikin abin da ake wankewa ko ba ta shiga? Haddi ne. Idan mutum ya wanke zuwa ga gab da gwiwar, bai game da gwiwar ba, za a ce ya wanke hannunsa ilal marafiqi ko bai wanke ba? To wannan zahirin luga, wannan abu ne wanda yake na luga ake saɓani. Galibi a cikin luga idan aka ce gayar abu daga kaza zuwa kaza, to abin da aka tike din shi ma yana shiga cikin gayar. Saboda haka da Allah ya ce thumma atimmu siyama ila layl, ku yi azumi har ya zuwa ga dare, dole sai juz'i aƙallan shay'i na juz'in dare ya shigo sannan mutum zai yi buɗe baki. Ma'ana shine da ɓacewar rana baki ɗaya. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa ghabati shams waja'a faqad aftara as-sa'im. Idan dare ya fuskanto daga nan daga gabas, wuni ya juya baya daga nan daga yamma, kuma rana ta ɓace ta faɗi, to kaga rana ta faɗi dare ya shigo kenan. To kaga sai ya ce sai rana ta faɗi dare ya shigo sannan mutum zai kare azumi. Kuma shi Allah cewa yi thumma atimmu siyama ila al-layl, ya tike da gaya ya zuwa ga dare. To saboda haka dare yana daga cikin juzu'insa da za a yi buɗe baki da shi, da za a yi azumce shi, kamar yadda wannan gayar ta nuna. To abin da zai bayyana mana me ake nufi da almirfaq, shin yana cikin abin da ake wankewa ko ba a wankewa, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki kuma akwai hadithin Abi Huraira radiyallahu anhu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alwala, ya wanke hannunsa hatta ashra'a fil adud, har sai da ya wanke wani ɓangare na dantse. Domin da haka ne zaka tabbatar cewa gayar ta shiga. Kuma ya wanke kafarsa hatta ashra'a fi saq, har sai da ya fara wanke wani, ya fara wanke, ya wanke farkon wato sawayensa, farkon makyangamarsa. Domin idan ka tabbatar ƙarshen haddin ya shiga, idan ka wuce haddin ka tabbatar haddin ya shiga. To shi sa ake so a wuce haddin. Amma za a yi alwalar har zuwa kafaɗa kamar yadda Abu Huraira yake yi, saboda mafhumin abin da ya fahimta na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa al'ummarsa za su zo ranar alkiyama suna wato masu kyalkyalin fuska, masu kyalkyalin gaɓoɓin alwala, hannayensu da kafafunsu, wato masu fari biyar, kamar yadda doki ake masa fari biyar. Doki da ake ce masa fari biyar shine wanda yake kafafunsa, sawayensa farare, baƙiƙirin ne shi, amma sawayensa baƙaƙe farare, goshinsa kuma fari. To haka al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam za su zo ranar alkiyama. To shine sai aka ce wanda duk yake so wato ƙyallinsa ya yi tsawo, to shi to ya tsawaita wannan ƙyallin. To shi sa Abu Huraira sai ya rinka alwala sai ya dangana da kafaɗarsa. In ya tashi wanke kafa sai ya kai ya zuwa ga tsakiyar maƙyangyamarsa, saboda yana so ranar alkiyama gurrarsa ta yi tsawo. To a riwayar kuma haka take a cikin Buhari, wannan ta daga cikin rigimar malaman hadith. Faman sha'a an yutila ghurratahu falyaf'al, wanda yake so ya tsawaita haskensa yayi. Sai Abu Huraira ya dangana shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sauran malamai, Ibn Taymiyyah yake cewa ba zai yi ba, wannan ba magana Annabi bace sallallahu alaihi wasallam, magana Abu Huraira ce, waɗansu masu riwaya suka sata cikin hadith. Domin Abu Huraira ya kasance yana ɓoye wannan alwalar, baya nunawa, baya so a gani, saboda ba haka sahabbai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi ba. Shi yasa ma da aka tambaye shi ce ya bani Farrukh antum hahuna law alimtu annakum hahuna ma tawadda'tu wudu'i hada. Yace ashe kuna nan, ai da na san kuna nan ban yi wannan alwalar tawa ba. Saboda haka fahimtar sa ce sai aka sata a cikin hadith, shine ake ce ma al-mudraj. Haka Ibn Taymiyyah ya faɗa, yace kuma ma a cikin wannan ya ce faman sha'a an yutila ghurratahu, wanda yake so ya tsawaita hasken fuskarsa. Ta zaka tsawaita hasken fuskarka? Zaka wanke kai ne ko zaka wanke wuya ne? Hasken fuska ba zai yi a tsawaita shi ba. Saboda haka ba zai yi ba a larabci a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa. Wannan ta fuskar ma'ana kenan, wannan abin da ake ce ma naqdul matn, ta fuskar ma'ana aka yi suka ga wannan riwaya, gashi kuma tana cikin Bukhari amma. Saboda haka muhalli ne na Wato shi yasa Ibn Hajar saboda kwarjinin Bukhari shi da ya kawo rigingimin sai ce wallahu a'lam, saboda kwarjinin riwayar Bukhari, wanda yake abin da yake fin inganci kenan, amma ta fuskar gaskiya. Shi yasa malamai ba su yi riko da wannan ra'ayi na Abu Huraira ba, duk da yake yana da an ce waɗansu daga cikin malamai sun yi muwafaka da shi. Abinda dai ake so yayin da mutum ya zai wanke kafarsa, zai wanke hannunsa, ya wanke har ya wanke farkon dantsansa don ya tabbatar gwiwar hannu ta shiga. Haka zalika in zai wanke kafa ya ɗago har ya tabbatar ya wanke idan sahu don ya tabbatar ta shiga. Wannan shine italatul ghurra din. Amma ba mutum ya wuce iyaka, ba mutum ya wuce wannan iyaka ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alwala kamar yadda ya zo a hadithin Abdullahi ibn Zaid ibn Asim, yace hadha alwudu, wannan ce alwala, faman zada ala hadha faqad ta'adda wa zalam. Wanda duk ya ƙara akan wannan yayi ta'addanci, yayi zalunci. Saboda ka nuna cewa iyakan nan ake tsayawa, ba a wuce inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, wanda yake kuma wannan shine sahihi. Sannan yace wamsahu bi ru'usikum, ku shafa kawukanku. Shafar kai yace wamsahu bi ru'usikum, ku yi shafa da kanku, ga kawukanku. Bai ce wamsahu ru'usakum ba, bai ce ku shafa kanku ba, domin inda ya ce ku shafa kanku, kaga ko da ka shafa haka kanka shikenan, baka sa wani ruwa ba, kai ka shafa kanka kai ko baka yi ba. Amma sai ce wamsahu bi ru'usikum, ay wamsahu al-ma'a bi ru'usikum, ku shafa ruwa a kanku. Shine fa'idan da aka ce wamsahu bi ru'usikum, ba a ce wamsahu ru'usakum ba, dan a fahimci cewar sai ka ɗebi ruwa ka sa a hannunka sannan zaka shafa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shafar kan shine bada'a bi muqaddami ra'sihi, ya fara da farkon kansa sannan ya shafa har ya zuwa ga ƙeyarsa, sannan ya dawo da shi ya zuwa ga inda ya fara. Wa arjulakum, da kuma kafafunku. Wannan riwayar, ai wannan ƙira'ar ita ce an karanta wannan harafi da ƙira'a guda biyu. Wa arjulakum kamar yadda muka karanta ita ce ƙira'an Nafi' da Hafsin an Asim da waɗansu daga cikin ƙurra. Su Ibn Kathir da Hamza da kuma Abubakar an Asim su kuma suka karanta ta wa arjulikum da kisra, wa arjulikum. To saboda wannan riwayar sai waɗansu suka ce wannan ya nuna kan cewar wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum, ay wa bi arjulikum, ku shafa kafafunku. Wanda hatta daga wajen akwai daga cikin tabi'ai wanda da suke a wannan fahimtar, daga baya suka bar wannan fahimtar da hadisi ya zo musu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka koma wanda yake nuna wajabcin wanke kafa. Ya zamanto al'umma ta yi ijma'i bayan tabi'ai cewa kafafu wanke su ake ba shafa su ake ba, illa 'yan shi'a 'yan imamiyya su ne suke shafa kafa ba sa wanke ta. In suka zo alwala kawai sai su shafa kafa haka. Dalili da abin da yasa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun bayyana ma'anar wannan da cewar kafafu ba shafa su ake ba, wanke su ake yi. Saboda wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam suna dawowa daga yakin Tabuk, sai ga sahabbai kafafun suna kyalkyali, ba su ji ruwa ba, ba su ji ruwa ba, sun shashafa su. Saboda haka yana ga kafafunsu suna kyalkyali. Ka san kafa idan ta kekashe ta bushe haka za ga tana kyalkyali, ba irin zamanin ba ne da za ka ga akwai mai, akwai vaseline cikin sauƙi da za a shafa. Su can ba kowa ne man da ake shafawa zaitun ne, ba kowa yake samun sa ba, dan sai an je Sham ake kawo shi, ba kowa yake shafawa ba. Saboda haka in ba a wanki, in ba a tunda babu mai da za a shafa, za ga kafa tana kyalli. Sai ya ga kafafunsu suna kyalli. Fanada bi a'la sautihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga murya da babban murya ya ce wailun lil aqabi minan nar, har sau uku. Tsananin azaba ya tabbata ga digadigai daga wuta. To kun ga wannan yana nuna cewar rashin wanke su, rashin wanke digadigai wato zai wajabta azabar wuta. Duk abin da kuma yake wajabta azabar wuta ya nuna aikata shi yana daga cikin manyan zunubai. Don haka wanke ƙafafuwa da kuma barin a shafa su a wanke su, wannan wajibi ne. Domin da wajibi ne, wajibi shine abin da yake a cikin yinsa wato akwai lada, kuma a cikin barinsa akwai uquba. Barinsa shine yasa aka yi musu gargaɗi da wannan uqubar, rashin wankewa. Da haka malamai suka, da haka al'umma ta yi ijma'i akan wanke kafa, illa in shi'a Wanda saɓanin 'yan Shi'a baya suka akan ijma'i. Idan musulmi suka yi ijma'i dan 'yan Shi'a sun saba, ba za a ce ai la tashmi ummati ala dalala ba, ga 'yan Shi'a ba sa nan, tunda ba sa nan babu ijma'i, ƙarya ne. In haka ne sai a ce kenan khilafancin Sayyidina Abubakar bai inganta ba, bayan ko mun san musulmi ga baki ɗaya sun yarda da khilafancin Sayyidina Abubakar. Saɓanin wanda suka saba daga baya saɓanin banza ne. To sahabbai ga baki ɗaya sun haɗu sun yi masa mubaya'a, dan wani ya zo ya ce bai yarda da shugabancinsa ba. Shi Sayyidina Ali da ake cewa shi ne ake masa faɗan, shi kansa ya yarda da shugabancin Abubakar ɗin, ya yi mubaya'a. To me hujjan wanda ba su yi mubaya'a ba? Shedanci. Saboda haka saɓanin wannan shine hujja na cewar ijma'in al'umma baya buƙatar 'yan Shi'a su zo su haɗu da al'umma kafin a yi ijma'i. Saboda haka saɓa wasu da suka yi a nan wajen ba zai suka akan ijma'in al'umma ba. To idan haka ne, menene tawilin wannan ƙira'ar wa arjulikum wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum? Sai suka ce wannan an yi mata jarra ne lil mujawara, saboda makwabtakarta da wa bi ru'usikum, sai aka ce wa arjulikum. Dalili da yasa aka yi wannan tawilin saboda ɗaya ƙira'a da ta ce wa arjulakum, ai waghsilu arjulakum, ku wanke kafafunku. Saboda haka da aka ce wa arjulikum ana nufin an yi mata atfi ne alal lafzi, amma mahallinta nasba ne. Mahallinta nasba ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a cikin suratu Hud, ya ce inni a cikin kisa annabi Nuhu, inni akhafu alaikum azaba yawmin alim. Azaba yawmin alim, ni ina ji muku tsoron rana, tsoron azabar rana mai raɗaɗi. Mecece mai raɗaɗi? Azabar ce ko ranar ce? Azabar ce. To kun ga azaba ai bil fataha ce, mansuba ce, amma sai aka ce alimin, azaba yawmin alimin, saboda yawmin majrur ne da kasra, sai shi ma aka yi masa alim, sai aka yi mata atfi alal lafzi, shi ma lafazin ya zamanto majrur. Aka ce yawmin alim, amma mahallinsa nasba ne, sifa na al'azab. Wannan a larabci yana afkuwa. Ba a watakila za mutum zai iya cewa to me yasa ba a maimakon a ce a faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi, da sai a ce wa arjulakum ila alka'baini wamsahu bi ru'usikum. A hada wanda ake wankewa tare, sannan a kawo wanda ake shafarsa daban. Da aka ce a'a, an yi mura'atin tartib ne. Dalilin da yasa kenan malamai suka ce tartibi tsakanin farillai wajibi ne, domin Allah Maɗaukakin sarki ya kutsa shafa tsakanin abubuwa guda biyu da ake wanke su, ya sanya shafar kai tsakanin wanke hannu da wanke ƙafa, wanda ya nuna kan cewar tartibin nan haka za a yi, sai an wanke fuska, sannan a wanke hannu zuwa gwiwa, sannan a yi shafar kai, sannan a wanke ƙafa. Ƙafa kuma an faɗi haddinta ilal ka'abain, su ne idanun sawu. Waɗannan idanun sawu su ne wanda waɗannan ƙasusuwan guda biyu da suke a gefen ƙafa, a gefen sahu. Shi ko kai mun ambata daga inda gashi yake fara fitowa zuwa ƙarshe. Idan mace tana da tsawon gashi, haka za ta shafa shi, ta kamo tsawon wanda ta kitse, kamar irin gashin Larabawa da yake kaiwa har baya ko na 'yan Indiya, sai ta kamo shi ta shafa shi har ƙarshensa. Wannan shine cikakkiyar sunna, domin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa. Sannan Allah ya ce wa in kuntum junuban, in kun kasance masu janaba. Aljunub ma'anarsa wanda ake nisantarsa, wanda ake kawar masa da in aka gan shi sai a kau da kai saboda ba shi da tsarki. Kalma ce wadda take tun a larabci akwai ta, domin Larabawa suna da janaba tun kafin zuwan musulunci. Yana daga cikin abin da suka gada daga addinin Annabi Ibrahim. Shi yasa ma har yake da suna cewa idan mutum yayi idan mutum ya sadu da iyali tun a jahiliya suna yin wanka, kuma suna kiran wanda ya sadu da iyali bai yi wanka ba junub, wato wanda ake ba a son a sadu tare da shi, wanda ake kawar masa da gefe. To shari'a ta zo ta tabbatar da sababin janaba guda biyu ne. In ma fitar mani, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alma'u min alma, ta hanyar al'ada da jin daɗi kenan. Wa imma maghibul hashafa, Saduwar mutum da iyalinsa ko da babu inzal. Su ne sabubba guda biyu na janaba. To aka yi kiyasin kuma wato mai haila da shi kiyasin aula, tunda ita rashin tsarki nata yana tsawo, aka ce ita mai janaba ce wa ziyada da ƙari akan wannan. To Allah ya ce idan kun kasance masu janaba fatahharu, ku yi tahur. Ittahharu sigar mubalaga ce na wato tsarkake jiki, shi yasa aka ce ma'ana wato ku tsarkake jikinku baki ɗaya shine da yin wanka, shine wankan janaba. Wa in kuntum marda, in kuma kuka kasance marasa lafiya, wato shine rashin lafiyar da ruwa zai amfani zai cuci mutum. Ya ake ganewa? Shine ya zamanto idan kai amfani da ruwa zai ƙara maka rashin lafiya. Kana zazzaɓi kai amfani da ruwa ga zazzaɓin zai ƙara, zaka inda baka makyarkata sai ka fara makyarkata. Ko kuma zai fara maka da wata cutan wanda yake da baka da ita. Da zazzaɓi ne kawai kana yin alwala sai kanka ya sara sai ciwon kai. Ko kuma da ciwo ne kake da shi kana zuba masa ruwa sai ya zamanto gyambo, gulando. Da kawai kurji ne amma kana zuba masa ruwa sai ya zamanto gulando. Ko kuma ya sanya maka jinkirin warkewa. Likita ya ce in kana amfani da ruwa, kamar aka yi mutum aikin ido, a ce ba za ka wanke fuskarka ba sai ka yi sati 2. Idan ka kuskura ka wanke sai an sake aikin. Ko kuma maimakon sati 2 sai ka yi wata 1 baka warke ba. To wannan wata 1 in aka ƙara shine ta'akhkhuru bur, jinkiri wajen waraka. To duk wannan shine ma'anar rashin lafiya wanda Allah yake faɗa a nan wajen. Ba rashin lafiya wanda yake kamar wato wanda zaka ce wallahi jikina yana ciwo bana jin nishaɗi. Ko ka yi amfani da ruwa ko baka yi amfani da ruwa ba zai canza maka ba, ba irin wannan rashin lafiyan ake nufi ba. Aw ala safarin, ko kuna halin tafiya. Wannan tafiya mutlaqan an yi itlaqinta. Sai dai waɗansu malamai sun ƙayyade ta da cewa tafiya wadda take ta halal. Domin haka suka ce wanda yake tafiya domin saɓan Allah ba zai yi amfani da wannan rukhsar ba, domin abin da zai zo daga baya bayanin rukhsa ne. Wasahih al-itlaq, kamar yadda muka karanta lokacin da muka zo karatun izziya muka rinjayar da wannan ra'ayi. Aw jaa ahadun minkum min al-gha'it, ko kuma ɗayan ku ya zo daga banɗaki. Al-gha'it shine kwararo, asalin ma'anarsa kenan. Sai aka yi aka aru wannan kalmar na abin da ake a wannan kwararon. Domin su larabawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam al'adar su ba su da banɗakuna a cikin gidajensu. Ba su da banɗakuna a cikin gidajensu. Idan da maza da mata, duk wanda yake buƙatar a biyan buƙata zai je bayan gida, sai ya tafi bayan gari. Shi yasa muke cewa bayan gari. Ake cewa bayan gari. Asali ai larabawa haka suke, sai su tafi can bayan gari kuma sai su samu wato kwari, yanda idan mutum yana wucewa ba zai iya ganin su ba, sai su tsuguna a nan. Shine ake kira al-ga'it. To sai aka ambaci sunan wajen, aka aru sunan wajen, aka ba ma sunan abin da ake a wajen, shine biyan buƙata. Wannan ishara ne ya zuwa ga alhadathul asghar, abin da yake karya alwala amma baya karya wanka, abin da yake sanya alwala ta warware amma baya sanya wanka ya warware. Ma'ana baya sanya mutum dole sai yayi wanka, amma zai sanya mutum dole ya alwala. Aula mastumun nisa, ko kuka shafi mata. Wannan shafa na mata malamai suna da ma'ana da taujihi guda biyu da shi. Waɗansu suka ce ma'anarsa ka taɓa mace, in ka taɓa mace ya nuna kan cewar sai ka sake alwala. Waɗansu kuma suka ce a'a, Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkunya ne. Abinda ake nufi da lamastumun nisa, in kuka sadu da iyali, wanda yake shine yake wajabta alhadathul akbar, kari wanda yake mafi girma, wanda ɗauke shi sai an yi wanka. Saboda haka ya ambaci abin da ake idan ya faru ɗauke shi sai an yi alwala, shine alhadathul asghar, shine mutum shine a auja ahadun minkum min al-gha'it. Saboda haka kaga bawali ya shiga, rihi ya shiga. Aula mastumun nisa, abin da yake wajabta wanka shine alhadathul akbar, domin abin da yake karya tsarki nau'i biyu ne, ƙarami da babba. Ƙarami shine abin da yake warware alwala, babba shine abin da yake wajabta janaba.
To wannan tafsirin shine yafi inganci saboda hikimar Alƙur'ani. To sai duk a cikin wannan sai ce falam tajidu ma'a, idan duk a cikin wannan hali ba ku samu ruwa ba, to fatayammamu, ku yi taimama. Wannan ayar ita ta bayyana abin da ake nufi da idan kuka yi azamar yin sallah ku yi alwala. Yace idan kuka yi azamar yin sallah, wato ma'ana sawa'un kuna da alwala ko ba ku da alwala, wannan shine zahiri ko? In dai za ka yi sallah sai ka yi alwala, don shine zahirin ayar. To amma wannan ayar da ta nuna kan cewar to amma fa idan alwalar ta karye, shine auja ahadun minkum min alqa'id aw lamastumun nisa, ko kuka sadu da iyali, alwalar har ma wankan ya karye, kuma ba ku samu abin da za ku yi alwalar ba, to ku yi taimama. Ma'ana kun ga kenan ba za ku yi alwala ko taimama ba sai idan ba ku da tsarki. Domin abin da wannan ƙarshen ayar ta faɗa shine zahirin da yake nunawa a farkon ayar ba shi ake nufi ba, da yake cewa idan kuka tashi yin sallah ku yi alwala. Domin wannan zahirin zai nuna kan cewa kullum mutum zai yi sallah sai ya yi alwala. To amma wannan zahirin ba haka ake nufi ba saboda dalilai da yawa. Daga ciki akwai hadithin Anas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana alwala ga kowace sallah. Sai aka ce kai ko kuma Anas yaya kuke yi? Sun ce mu muna yin alwala ne, muna yin sallah da alwalar mu matsawar ba mu karya ta ba. Saboda haka mutum zai iya alwala, zai iya sallah azhar da la'asar da alwala ɗaya. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kowace sallah alwala yake mata. To kun ga tunda Anas ya ce mu ga yanda muke, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mana inkari ba, ya nuna kenan dole wannan fassarar ta ayar ya zama to mata ingantaccen taujihi. To taujihin shine ya zo a tsakiyar ayar da ya ce wa in kuntum marda, cewa idan kun kasance alwalar ku ta karye to kuma ba za ku iya yin alwalar ba, to ku yi taimama. Ma'ana umarnin da aka ce muku in kun yi azamar yin sallah idan kun kasance ba ku da tsarki ne, shine yake lokacin ne wajibi. Amma idan koda kuna da tsarki kuka tashi yin sallah kuka so ku sake yin alwala ta fuskar mustahabbi, to babu laifi. Wannan balagar alqur'ani ce. Saboda haka da ya ce idza qumtum ila sala, ya hada surar wajibi da surar mustahabbi. Surar wajibi in ba ku da tsarki, surar mustahabbi in kuna da tsarki za a yi sallah, kuka sake yin wata alwalar, wannan alwalar ce mustahabbi. To akwai alwalar da take haramun, akwai alwalar da take haramun. Mun yi ta a cikin izziya. Wacce ce?
Kai alwala ba ka yi sallah da ita ba ka sake.
Ka sake wata. Ahsantum. Haka fuqaha'ul malikiya suka ce kayi alwala za ka yi sallar azhar, ba ka yi sallar azhar din ba, ba ka yi wata sallah ba, sai ka je sai kake ganin sai ka sake wata alwalar. Wannan bid'a ce, shi yasa suka ce mata haramun, bai halatta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya sunnata mana, ya kasance kowace sallah yana sabunta mata alwala. Sai lokacin yaƙin Fathu Makka sai yayi alwalar azhar da la'asar da magriba da isha da alwala guda ɗaya. Sai Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, na ganka ka aikata wani abu wanda da ban taba ganin kana aikatawa ba. Ya ce menene? Ya ce na ga kayi salloli guda huɗu da alwala ɗaya. Ya ce amdan fa'altuhu ya Umar. Ya ce da gangan na haka na aikata haka ya Umar, wato don ku koya kusan cewa wannan ya halatta. To sannan Allah ta'ala ya ce wajen fatayammamu ku yi taimama, sai aka ce sa'idan tayyiba. As-sa'id shine abin da yake a doron ƙasa a wajen jumhurin malamai. Shafi'iya kuma suka ce turbaya kawai. Saboda haka dutse ba za a iya alwala a kansa ba, kankara ba za a iya alwala a kanta ba. Duk abin da yake daga cikin jinsin ƙasa in ba turbaya ba a wajen shafi'iya ba za a iya taimama da shi ba. Saboda an ce famsahu bi ru'usikum wa aydikum minhu, tunda an ce minhu min litab'id, daga cikinsa abin da zaka iya sanyawa ya makale da hannunka. Shi ko dutse ka ga ba shi da ƙura, in ka taɓa shi ba abin da zai makale a jikinka. Wasahih as-sa'id abin da yake a doron ƙasa. Kasancewar a ambatan turbaya ya zo a hadith, wannan ya nuna abin da yake shine galibi a bayan ƙasa, domin shine galibin abin da yake doron ƙasa turbaya. Amma in yanzu in mutum kamar lokacin da muke karatun izziya mun yi bayanin wannan kan cewa mutanen da suke samun mushkila a cikin motan zuwa kudu ɗin nan ba su iya ɗaukan ƙasa ba, Kuma ba sa tsayawa su ba su dama su yi alwala har lokacin sallah ya fita, bayan kuma lokacin sallah bai halatta a jinkirta shi ba. To suna da damar mutum ya sanya ɗan dutse a cikin jakarsa, sannan lokacin sallah ya sai ya fito da shi sai ya taimama da shi. Ya fi sauƙi bisa a ce zai kwashi turɓaya, ina zai sanya ta? Amma dutse a mazhaban Malik za ka iya ɗaukarsa kai taimama da shi saboda sa'id ne. Allah ya ce famsahu bi ru'usikum, famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum, ku shafa da wannan turɓayar da kuka nufe ta, domin ma'anar tayammum alqasd, wato ku nufi turbaya da yin tsarki, shine taimama din, shine ku ɗora hannunku akan wajen, ku shafa fuskokinku da hannayenku. Nan kun ga hannaye ba a faɗi haddi ba, amma a wajen alwala sai aka ce ilal marafiq. Amma a nan tunda rukhsa ake magana, in aka ce za a ƙayyade ai babu sauƙi, sauƙi ake nema a kawo. Saboda haka aka nuna cewa abin da yake sunan hannu zai tabbata a kansa ya wadata. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a hadithin Ammar ya nuna wannan tsintsiyar hannu kawai ake shafawa wajen taimama, ba sai an shafa zuwa almarafiq ba kamar yadda aka ruwaito daga Abdullahi, daga fi'ilin Abdullahi dan Umar. Amma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya wajen taimama suna nuna nan ake tsintsiyar hannu kawai ake shafawa, kuma da bugu ɗaya na ƙasa, ya buga ɗaya ya shafa fuskarsa sannan ya shafa hannunsa, ba ma sai ya sake bugawa ba domin shafa hannu ɗin. Haka ya zo a hadisi, domin wannan babin ta babin rukhsa ne. Sannan sai Allah ya ce ma yuridu Allahu li yaj'ala alaikum min haraj. Allah baya nufin ya sanya muku wani takura da kunci. Alharaj asalin ma'anarsa wato sarƙaƙiya na bishiyoyi, wajen da yake da sarƙaƙiya inda bishiyoyi suke haɗu su sarƙafe, za ka iya kutsawa ta nan wajen, ba sai bishiyoyi sun abin nan sun yakushe ka, sun muntsine ka, sun cake ka. Duk wannan zai faru ko ba zai faru ba? Akwai shi wannan shine, to shine aka kamanta takura da wannan. Allah baya so ya takura muku, ya tsananta muku. Shi yasa ake ma'anar alharaj ad-dhiq wa shidda, takura da tsanantawa, kamar yanda zaka ji yayin da ka shiga cikin sarƙaƙiyar bishiya. To Allah baya so ya sanya muku min haraj, wani takura. Sai aka ƙarfafa, wato aka kore haraj ɗin. Allah ta'ala bai ce ma yuridullahu liyaj'ala alaikum haraja ba, haka Allah ya ce ba, ya ce min haraj, domin yayi tansisi da kan cewa komai ƙanƙantar takura Allah baya so ya sanya muku. To shi yasa daga nan malamai suke cewa ƙa'ida ce ta shari'a daga cikin ƙawa'id guda biyar na shari'a kan cewar almashaqqatu tajlibu taysir. Tsanani idan ya zo a cikin shari'a to yana zuwa da sauƙi. Duk wani tsanani a cikin shari'a za ka ga Allah ya kawo sauƙinsa. To kaga a nan wajen menene haraj ɗin, menene tsananin? Tsananin nau'i biyu ne. Akwai tsanani hissi na zahiri, shine alwalarka ta kare, baka da lafiya ko kana halin tafiya, amma kuma a ce dole sai ka yi alwala, dole baka da ruwa, ko kuma kana da ruwan amma rashin lafiya yasa ba za ka yi amfani da shi ba, ko kuma kana da ruwan, ko kuma za ka iya samun ruwan amma sai ka yi tafiya mai nisa saboda kana halin tafiya, tafiyar da za ta fitar da kai daga hanyarka, ko kuma sai ka saya da kuɗin da ba za ka iya zuwa ba, ba za ka iya saya ba. Kamar kai za ka iya sayan pure water ₦5, amma ka zo wajen da an ce maka sai swan ₦100 ko ₦50 za ka yi alwala. Alwalan ₦50, alwalan ₦50, akwai takura ko ba takura? Akwai takura. To shine Allah baya so ya sa muku wannan takura, ya zama to kun shiga cikin halin da zai ce dole sai kun takura kanku ko ta yaya sai kun yi alwala. Ko kuma al-harajul hissi, takura wadda take ta ma'ana ta zuci, kun shiga cikin hali ba za ku iya alwala ba saboda tsanani, ya ce to shikenan kada ku yi sallah. Domin in mutum bai yi sallah ba wannan zai sa masa takura. Lokaci sallah ya zo kowa yana sallah, sai ka ce arne, kowa yana sallah ina kallon sa, yaya za ka ji? Saboda kawai ba ka da halin da za ka yi tsarki, a ce ba za ka yi sallah ba. Akwai takura ko ba takura? Tunda ana magana da musulmi ne masu imani, saboda yanda sallah take a wajen musulmi. Yanzu irin waɗanda aka yi musu fatawa a cikin jirgi kan cewa kada su yi sallah sai sun sauka, za ka ga Ka ga mutum yana cikin jirgin sama, rana ta fito, yana ganin alfijir yana ta ketowa, yana haske, yana ganin haske har rana ta fito rangadau, yana ganin rana, wai bai sallah ba. Ga rana ta fito bai yi sallar asuba ba, saboda yana cikin jirgi ba yadda zai. Duk ina fuskantar mutane da suke zo su tambaye ni su zamanto kan cewa wallahi muna cikin takura, wai ya zami da sha'anin sallar nan ne a cikin jirgi? To irin wannan haraj ne Allah baya so ya samu, sai ya ce ku yi taimama ku yi sallah. Domin a cikin haka kaga ya ɗauke muku wannan harajin, ba sai kun je kun yi nemi ruwa ba, kun sha wahalar alwala. In ba ku samu ruwa ba ko kuma kun samu ba za ku iya amfani da shi ba, domin hukunci wanda bai samu ba ne, kamar mara lafiya ya samu ruwa ba zai iya amfani da shi ba, ko kuma ya samu ruwa amma ruwan wanda yake na sanyi ne, ba zai iya amfani da shi ba saboda babu yanda zai ɗumama ruwa, sai ya taimama. Kamar yadda waɗansu sahabbai suka zo lokacin yaƙi, wani ya ji ciwo, aka zo za a yi sallah, ya ce ya zai yi da ciwo a kansa? Suka ce wallahi ba mu san maka da wata ruksa ba, kai wanka kawai. Ya je ya yi wanka ya mutu. Da suka je suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsananta magana a gare su, ya ce kun kashe shi, me yasa ba ku yi tambaya ba yayin da ba ku sani ba? Maganin rashin sani shine tambaya. Ya gaya musu haka. To ai kun ga wannan shine haraj din. Mutum ya je abin da yake zai salwanta rayuwarsa, za ta salwanta. Duk abin da zai raba mutum da rayuwa ko lafiyar jiki, ko ya raba mutum da hankali, ko ya raba mutum da iyalinsa da zurriyarsa, ko ya raba mutum da dukiyarsa, ko ya raba mutum da mutuncinsa, to shari'a ba za ta ce ka yi shi ba. Don waɗannan tsare su wajibi ne a cikin shari'a. Su ne ake ce musu ad-daruratul khams. Saboda haka raf'ul haraj, ɗauke kunci, yakan zamanto wajibi, wato yakan zamanto a marhalar larura shine dole, yakan zo kuma a marhalar alhaja shine ya zamanto ta fuskar soyarwa. Kamar mutum in yana tafiya, in mutum yana tafiya aka ce ba sai yayi azumi ba, amma ba a ce in kai azumi ka saba ma Allah ba, ko za ka iya azumin, amma saboda wannan a lokacin nan in kai azumin ba za ka mutu ba. Amma yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ya suma ana ta zuba masa ruwa, ya ce wannan fa, aka ce ai azumi yake ya Rasulallah. Ya ce laisa min albirri siyamu fi safar. Baya daga cikin aikin bin Allah da da'ar Allah mutum ya azumi yana cikin tafiya, inda azumin zai kai shi zuwa ga wannan. Domin a lokacin wajibi ne mutum ya karya azumin, amma idan mutum yana da ƙarfi zai iya yi, to sai ya yi. Saboda shi sauƙaƙe ma mutum yin azumi a wannan lokacin alamar, wato a bisa marhalar hajiyat ne. Ɗaliban ilimi ku fahimci wannan. Akwai lokacin da ake raf'ul haraj, ake ɗauke tsanani a bisa marhalar darura, shine idan yin abu zai kai zuwa ga salwantar ɗaya daga cikin daruratul khams, to yin su ala marhalar darura, ɗauke shi, ɗauke takurar ya zama to larura ne ai. Akwai lokacin da yake yin abu ba zai sanya salwantar ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ba, amma zai takura maka, zai sanya ka cikin haraj, zai sanya ka cikin kunci. To a lokacin nan wannan haja ne, buƙata ne, ba zai zamanto daidai yake da wajen marhalar larura ba.
Yana daga cikin haraj, kamar misali kuna da ruwan amma yana wuya, kuna buƙatar ruwan, kamar lokacin da aka ringa curfew mutane ba sa iya fita.
Eh.
Ruwan wajen yin abinci da waye ya fi amfani akan mutum zai iya taimama ya
Shi ne ai, idan mutum yana da ruwa amma ruwan ba zai ishe shi ya sha ko ya abinci sannan ya alwala ba, to me zai kaddamar? Abinci da sha. Sai ya kaddamar da abinci da sha sai ya taimama. Sai ya kaddamar da abinci da sha sai ya taimama. Shine kamar wannan, kana da ruwa amma ba zai ishe ka ba, hukuncin ka baka da ruwa, domin ruwan da kake da shi larura za ka yi, shine abin da dole sai da shi za ka rayu. Sannan Allah ta'ala ya ce walakin yuridu li yutahhirakum, sai dai Allah yana so ya tsarkake ku ne. Wato da ya ce ku yi alwala, Allah yana so ya tsarkake ku. To kun ga wannan shine bayanin hikima ta shari'a. Wato abin da yasa Allah ya ce ku yi alwala dan ya ba ku tsarki, tsarkin nan zahiri da batini. Walakin yuridu li yutahhirakum, Allah yana so ya tsarkake ku ne. Tsarki da Allah yake nufin yayi, wannan ita ce wanda ake ce ma al-irada ash-shar'iyya. Allah ya hukunta yana son haka ga wanda ya bi, Allah zai tsarkake shi. Ma'ana wanda ya alwala akwai tsarki a ciki domin akwai tsafta.
Akwai tsafta. Yanzu yaushe mutum yake tunanin ya sheƙa ruwa ya face abin da ke cikin hancinsa na dauɗa da sauransu ya fito, yaushe yake yi? Ko ya yi shafar kunne, ya sanya har hannunsa a cikin nan wajen ya wanke, ko in yayi wanka baya yin wannan. To wannan yana daga cikin tsarkaka, nazafa, tsafta. Kuma ga tsahara ta baɗini, tsarkakewa wadda yake ta zuci. Domin yayin da mutum ya yi alwala, Allah zai tsarkake shi da ƙananan zunubai. Kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya wanke fuska, zunuban da ya gani da fuskarsa da abin da ke da idansa ko da ya aikata da bakinsa zai fita tare da ɗigon ƙarshe na ruwa. Haka in ya wanke hannunsa, zunubin da ya yi da hannunsa zai, da yayin da ɗigon ƙarshe na ruwa ya ɗiga, zunubin haka zai ɗiga. Haka na ƙafarsa, yayin da ya wanke ƙafar, zunubin da ya yi da ƙafarsa ya tattaka ya je wajen, da ɗigon ƙarshe na ruwa haka zai zuba. To duk wannan shine tsarkaka. Saboda haka kun ga tsarkakar nau'i biyu ce, ta zahiri shine nazafar jiki, da kuma ta batini wadda yake wadda take ta tsarkaka daga zunubai da kuma sauran abubuwa da Allah ne kaɗai ya sani. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda yake kiyaye alwala sai mumini. Ɗaya daga cikin abin da yake sanya mutum ya samu cikawa da imani, ya samu kyakkyawan ƙarshe, dawwama cikin alwala. To wato ayyukan ibad, ayyukan umarce-umarcen Allah, waɗansu abubuwan Allah zai bayyana hikimar mu gane, waɗansu kuma Allah ba lallai ya bayyana mana hikimar ba, ba mu taɓa ganewa ba. Kamar me yasa Allah ya ce ni sallah azhar raka'a 4, amma sallah asuba ya ce raka'a 2? Ba mu iya gane wannan hikimar, ba mu taɓa ganewa ba. Ko ya ce sallar magariba a sallar isha ta zamanto raka'a 4 ba raka'a 2 ba. To akwai abubuwa wanda yake za mu gane hikimarsu, akwai wanda yake ba za mu gane hikimarsu ba. Sannan Allah ya ce wal yutimma ni'matahu alaikum, domin kuma Allah ya cika ni'imarsa a kanku. Wato da duk wani umarni da ya zo sabo na Allah ƙari ne akan ni'imar Allah, domin ƙara kusantar da mu yake zuwa ga Allah. Ko yaushe kana mataki mataki ne, kamar matattakala ce. Duk wani sabon umarni zai sa mu taka wani mataki ne da da ba ma ciki. To kaga ƙarin ni'ima ne, shine Allah ya ƙara cika muku ni'imarsa akan ku. Da ya yi muku ni'imomi ta hanyar shari'o'i da ya zo muku da umarce-umarce, to wannan wani sabon umarni ne domin ya daɗa ƙara cika ni'imarsa a kanku. Wala allakum wal yutimma ni'matahu alaikum la'allakum tashkurun, domin ku zamanto masu godiya. Wato ƙaunar ku zamanto masu godiya. Wanda yake gode ma ni'imar Allah shine ta hanyar idan mutum ya Allah ya bayyana masa gashi ne maka kaza, ne muku kaza, ne muku kaza, ya ce eh Allah kayi mana, Allah mun gode maka. Allah ya sa mu cikin masu godiya gare shi. Sai mu tashi wa kuru ni'matallahi insha Allah. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا.